Daga cikin wacce ta matsa mai ta tilasta shi ya je yi wannan auren. Inda ba don haka ba Alhaji bai da niyan yin aure ma. Kwarai da gaske. Amma kuma na ga kin zo maimakon mu haɗa kai, gashi Allah ya baki zuri'a. Maimakon mu haɗa kai mu rufa ma juna asiri, mu taimaki juna, kina ta wa'innan abubuwan wanda ni ban gane mishi ba. Saboda haka dan Allah, dalilin da yasa na kira ki, ina roƙon ki arziki ki yi haƙuri mu zauna lafiya da ni da ke. Na ɗauki wannan 'yar kamar ni na haife ta a cikin cikina. Ba na nuna mata bambanci. Saboda haka ban ga kuma dalilin da zai sa ki dinga ɗaga hankalinki. Kina ɗaga min hankali. Idan muna wannan abun, mijinmu ba zai samu kwanciyar hankali ba. Kuma shi arziki bai taruwa idan mutum baya cikin kwanciyar hankali.
Kin ga malama. Wai da wa kike so ki zauna lafiya a gidan nan?
Da ke.
Ki haɗa kai da ni. Eh to ban ki ba. Amma in kina son zaman lafiya a cikin gidan nan, bari in faɗa miki. Sai kin kwantar da kanki, kin yi biyayya a gare ni, kuma kin yi biyayya a gare ta.
To ai ni ba ni ce zan yi biyayya a gare ki ba. Mijin da ya auro ki shi zai miki biyayya. Saboda shi ya ɗauko ki, shi ya ɗauko ni. Tsakanina da ke zama ce ta amana na zaman kishi, kishiya da kishi, amma ba magana wani biyayya tsakanina da ke ko da ƙarfin tsiya, babu shi wallahi.
To bari in faɗa miki, ke kika nemi wannan zama a zauna domin a yi maslaha. Har in ba za a bi umarnin abin da nake so ba a gidan nan, to babu zaman lafiya. Zaman lafiya ma ki je na ambatarsa a cikin gidan nan har in ba za a bi umarnin da na yanka a cikin gidan nan ba. Kuma dole a bi dokar da nake so, a kwantar da kai sannan a zauna lafiya a cikin gidan nan. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, idan ko kunne bai ji ba, to shi ke. A matsayinki na wacce ta daɗe a cikin gidan nan ba ta haihu ba. Ni kan daga zuwa na Allah ya bani rabo. Ga yarinya har ta girma. Shine ni kike son ki sa mata ido, ki sa min ido. To wallahi ba ki isa ba a gidan nan. Idan ana son a zauna lafiya a gidan nan, abu umarnin da na yanka shine kawai magana.
Ƙawata, kin san me yasa na kira ki?
A'a.
Wata magana dama nake so yi.
Wannan wace magana ce?
Amma fa ina so ya zama sirri ni da ke, don Allah kar in faɗa miki in je in ji magana a ko a makaranta. Amma wannan magana da muka taɓa yi da ke ɗin nan.
Ki ai maganganun da muka yi da ke suna da yawa. Kin ga ba zan iya tuna kowacce ce ba.
Magana wannan malamin da kika min. Shi nake so mu je miki raka ni.
Wani ai ba malam ba ne, boka ne, malam boka kenan.
To in ban da ke ni ko ma me ne, ni dai ki raka ni.
Insha Allah zan raka ki. Idan ma ban samu dama na raka ki ba, zan kwatanta miki domin malamin bokan sananne ne a unguwar, kowa ya san shi.
Ina ƙawata, shi yasa nake son ki, wallahi kina burge ni.
Allah ko?
Wallahi. Kin ga dare ma yana yi, ya kamata in raka ki saboda kada dare yayi sosai a gida a miki faɗa.
To shikenan, tashi mu.
Na neme ka wallahi na rasa. Na je gurin Awali mai shayi baka nan. Na je shagon Awali Horo ban same ka ba. Na je gida baka nan. Duk sanda zan je gida sai dai a ce min ka fita, sai dare kake da. Kullun sai dare, kullun sai dare.
To Wanda abinka wannan wani irin ne ma kai ta famin yi min haka.
ba Asabar ba Sunday.
Ni na yi matuƙar ma fa mamakin samu na da kai a wajen nan. Waye ga maka ina wajen nan?
Idan sanda na zo na same ka ai shikenan. Wai cewa na yi wani abu na gani da tattare da yarinyar da nake zuwa gurinta na sai ba. Sai nace to ban sani ba ko kai ma matsalar da kake kalle mun yasa kake bani shawara akan ta.
Me ya faru?
A'a, shi ne zo ka gaya min. Idan ka gaya min na ji matsalar ta zo daidai da wacce na gani.
Ni na yi matuƙar ma mamaki. A sadda nake maka maganar sai ba. Haushi na ka so ka ji. Kake ta faman faɗan maganganu haka har kake so ka gaya min cewar ma ko dan ina maka baƙin ciki ni na rabu da ita ne kai kuma zan zo raba ka da ita. Kuma ma yanzu ka zo ka same ni da maganar ta?
Ko kaɗan ni ina na ba rufewa.
To ai ni ka san menene? Kawai na barka in dai ni sai bace. In dai ni sai bace kake so kuma har kake son ka rayu rayuwar aure tare da ita. Wanda tun kafin kai wannan burin ma na riga ka fara yin wannan burin. Ba damuwa.
Kar ka damu abokina, ni da kai babu ɓoye-ɓoye. Yanzu kai fara gaya min dalilin da yasa ka ce na rabu da yarinyar nan, sannan sai na gaya maka nawa.
Abokina kenan. Matsalar Nusaiba ni a wajena fa matsala ce mai girma. Ban san kai a wajenka ba. Ni abin da na riga na fahimta, Da Nusaiba 'yar mace ce ita. Saboda a duk lokutan da muke magana tare da Nusaiba, ba fa za ta ambatar min cewar mahaifinta ba za ta yi shawara da shi, ko a'a za ta sanar da mahaifinta, ko a'a tana so ta ji ta bakin mahaifinta. Ko abin da za ta gaya min shine za ta shawarci mahaifiyarta, za ta yi magana da mahaifiyarta, za ta tambayi mahaifiyarta. Ko sai na fahimci cewar Nusaiba 'yar mace ce kawai.
Babu shakka wannan ita ce matsalar yarinyar. Kuma babu makawa wannan dalilin su ne za su sa na rabu da ita.
Na gode wa Allah da ya sa ka fahimci wannan matsala a tare da Nusaiba.
Da aka je ka san ina nan wajen?
Ah, wai wa ya gaya maka garin masoyi yana nisa? Ai baya nisa. Bincike na yi na ga kwana ɗaya ɗaya har kwana 21. Sati 3 kenan ban ganka ba. Shi na ce to ba in zo in duba ka, ni dai na san ba abin da ya haɗa mu. Kuma ni ban ji an ce min baka da lafiya ba, shi yasa na zo in tambaya wai lafiya?
Wallahi lafiya ta ƙalau.
To me hana ka zuwa?
Ba yaƙin zuwa ne ba. Kawai dai ni na gaji da irin abubuwan da ke zuwa min da shi. Wannan dalilin ya sa gaskiya gaba ki in ɗauki ƙafa da zuwa wajen ki.
To ai ban gane na sauya ba. Menene na yi da na sauya ɗin?
Kin san duk mutum mai hankali yana so ya samu mace mai hankali. Duk mutumin da yake nutsuwa yana da kyau ya samu mace mai nutsuwa. Saboda shi zaman aure ba zama ne na wasa ba, zama ne na rayuwa na har abada na dindindin. Sannan ya kamata ki duba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce mana mu zaɓa wa ƴaƴayenmu uwa ta gari. Saboda haka ni kuma gaskiya ba zan iya yi wa kaina zaɓen tumun dare ba.
To ai ban gane wannan abin da kake nufi ba, ni ka san ba cikakkiyar Bahaushiya ba ce, ka fito ka min Hausa ka faɗa min a yaren da zan gane in fahimta.
To abin da nake nufi, halayenki da na san ki da su na da yanzu ba su ba ne, ban san ki da su ba. Kin ɗauko sababbin halaye na daban wanda ni ban taɓa sanin ki da su ba. Kin zo kin ɗauka sababbin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Yau in zo ki ce min kaza, gobe ki ce min kaza. To da me zan ji?
Ni ka fito ka faɗa min in gane me zai. Menene?
Ni ba wani abu da sa ni zuwa gurin ki ba, har ga Allah. Na yi bincike na gano cewa gaskiya ke ƴar mace ce. Ni kuma gaskiya ba zan yi aure ƴar mace ba.
Tabɗi jam. Kai kana nufin kai ɗan menene?
Uwa da uba ne suka haife ni.
Ni ai sai ka faɗa min. Ba uba ne ya haife ni ba, ina ga a juju aka tsinto ni. Na ga nan in zaka je zance sai ka tsallake ma'aifina kake zuwa ƙofar gidanmu. Ka je guna zance, zaka zo ka ce min wai kai da uwa da uba ne, ni a bola aka tsinto ni.
Amma fa ni gidanmu babanmu ne yake tafi da dukkanin wannan tasarrafi da ke cikin gidan.
Dan na zo ni unguwarku, na zo neman ka zaka ce zaka ci min mutunci.
Kin ga dakata. Ni fa ba wannan ne yasa na tsaya ma na saurare ki ba. Saboda haka ni na ce ba zan iya ba, ba zan yi ba. Ana so dole ne. To na ce ba na yi.
Ni wallahi baka isa ba, na fi ƙarfin ka yaudare ni, sai dai in yaudare ka.
Kuma wallahi ba abin da kai.
Ai ni gaskiya shadda nake so.
Dan Allah da kyau kanki kare irin wannan. Kin ji?
Tunanin me kake a kanta?
Zargi na maki kenan ko?
Wallahi sai na fito ƙofar gidan nan naka. Nake samun sauƙi a zuciyata.
Babu bambanci tsakanin kuka da lalle, sai dai harshe kadai ke iya bambance ɗanɗanon su. Gari da tsaki, rariya kadai ke iya tantance su. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Ta yaya za a sauke sirdin doki a yi tunanin linzamin sa zai daɗin su kuwa? Ragayar Dutse, Ragayar Dutse.
Kuma baki na me? Na toshiyar baki. Kai alhamdulillah. Na gamu da magajiyata.
Ragayar Dutse, Ragayar Dutse.
Yau ba ɗan kuɗin nan ne.
Ki tsakanin ki da Allah inna ni wannan abin da kike kina jin anya za haifa miki da ɗa mai idanu kuwa?
Tuni na zo miki ba.
Tuni na me kuma?
Zancen ƴaƴan nan?
Cakwakiya ce a tsakaninsu, sai dai ma iya cewar menene bambancin gaskiya da ƙarya. Fide ta sai dai gaskiyar Ragayar Dutse. Ragayar Dutse, Ragayar Dutse.
So nake tsakanin Ahmad da Ikilima me zai hana mu haɗa su aure?
Sai dai kuma Ahmad ya riga zaɓi mata. Dan auren zumunci aka haɗa su da shi da 'yar uwarsa Abida.
Haba Ikilima, tun ɗazu na shawo kwana sai magana nake ta miki. Ai ya kamata a ce ki tsaya ko da ɗan zagi na kika yi ma. Ai na ɗan ji sanyi a zuciyata.
Kai ɗan naci ne, na tsaya, to me zan maka?
Soyayya tana iya zama ƙiyayya dama. Ta nake a rayuwa wanda ya ce yana son ka, ai yafi wanda ya ce yana ƙin ka.
Kamfanin Ibrahim An Faɗa and Sons Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri, Ragayar Dutse. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 5 na yamma. Sai ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye.
Da nake so da kai, wannan gonakin da 'ya'yan mahaifinka suke nomawa shi nake so ka bar musu.
Ba wani abu, zan shirya takardun, sai na kira lauyoyina, sai na sa hannu, in yi so sai a basu.
Ragayar Dutse, Ragayar Dutse. Mashiryin shirin Abban Hajiya Usman Abubakar Fulani, wanda ya bada umarni Hassan Asmansi.
Idan muna da rai da lafiya nan, Ahmad zai zo ya tsuguna da kafarsa yana da gwiwarsa bibbiyu a ƙasa ma dai yana kuka, in ba ke ba sai rijiya.
That's my mommy.
Kina ɗaga hankalinki?
Na ji
Ai ni ban san kina ɓata ranki akan irin wannan.
Ragayar Dutse.